Jihar Kaduna ta nesanta kanta daga bidiyon da ya bazu a shafukan sada zumunta wadda aka ga wasu mutane suna zane Ɗan Bilki Kwamanda. Wani bidiyo da ya yaɗu ya nuna yadda ake zane Ɗan Bilki Kwamanda, sannan ake tuhumarsa da zagin gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, lamarin da ya janyo cece-kuce. Abdallah Yusuf Abdallah, babban mataimaki na musamman a shafukan sada zumunta ga gwamnan Kaduna ne ya fitar da sanarwar a shafinsa na X. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun Muhammad Lawal Shehu, babban sakataren watsa labarai na gwamnan Kaduna, ta ce abin da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda ya tauye haƙƙinsa. Sanarwar ya bayyana cewa hankalinmu ya kai ga wani bidiyo da ya bazu na wasu mutane da ba a gane ko su waye ba suna zagin wani Ɗan Bilki Kwamanda, inda ake zargi wataƙila gwamnatin jihar Kaduna ne. Gwamnan jihar Kaduna tana so ta nisanta kanta daga wannan mugun abu. Baya cikin ɗabi'ar mu irin waɗannan ayyuka na dabbanci, ba su da gurbi a cikin al'umma ta gari. Sanarwar ta ci gaba da cewa gwamnatin jihar Kaduna tun bayan hawanta mulki a watan Mayu na 2023 tana aiki tukuru domin gina yarda da aminci tsakanin 'yan jihar. Gwamnatin tana buƙatar karɓar duk wani nau'in ra'ayi kuma ta samar da muhallin bunƙasa duk wata manhaja ta siyasa. Gwamnan a tsaye yake wurin yaki domin kare haƙƙin ɗan adam da 'yanci, ba zai taɓa saka wani ya ci zarafin wani ba saboda yana da ra'ayin bambanci a siyasa. A cewar sanarwar, gwamnan ya buƙaci a zurfafa bincike game da bidiyon domin gano tushen lamarin, ya kuma sanar da cewa ya shirya ganin cewa waɗanda suka yi laifin sun fuskanci fushin hukuma.